Addinin Musulunci ya yi umarni da ya mace da ta sanya hijabi. Wannan yana ɗaya daga cikin dokoki da addinin Musulunci ya shar'anta, ba don komai ba sai don kiyaye mutuncin ya mace da kuma tsare karamarta. Allah Subhanahu wataala cikin Alkur'ani ya kira zuwa ga annabin shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda yake a cikin Suratul Ahzab. Allah Ta'ala yana cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurar rahima. A cikin wannan aya Allah Subhanahu ta'ala yana kira ga annabin shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ya kai annabin Allah, ka faɗi ga matanka da kuma 'ya'yanka. Allah Ta'ala sai ya fara da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma 'ya'yan shi, domin su ne matan da suka fi kusanci zuwa gare shi. Kuma idan suka bi wannan umarni na Allah Subhanahu wata'ala, to za su zama abun koyi ga sauran mata. Baya ga haka sai Allah Ta'ala ya kira zuwa ga kuma matan muminai, ya ce wa nisa'il mu'minin, sannan kuma kai kira zuwa ga matan muminai da cewa yudnina alaihinna min jalabibihinna, da cewa su kusanto da hijabinsu, wato aljilbab kenan, wani mayafi da yake lulluɓe jikin mace suturta ta baki ɗaya, su kusanto da shi izuwa gare su, su zama masu suturta jikinsu, masu suturta al'aurarsu. Saboda me? Allah Ta'ala ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Hakan shine fi kusa zuwa ga a san su, a tantance, a bambance su tsakanin su da matan da suke bayi ne, waɗanda su kayan sayarwa ne, bayi. Don haka idan suka sanya hijabi suka suturta jikinsu, to za su bambance kansu da irin waɗancan mata waɗanda suke bayi. Don haka fala yu'zaina, babu wanda zai yi yunƙurin cutar da su, saboda duk wanda ya gansu da irin wannan shigar ya san mata ne waɗanda suke masu cikakken 'yanci, masu cikakken mutunci. Don haka ko da wasa ba zai yi nufin cutar da su ba. To don haka a cikin wannan aya Allah Subhanahu ta'ala ya bayyana mana hikimar shar'anta hijabi, wanda ita ce saboda a tsare ma 'ya mace mutuncinta da karamarta, ba wai don a takura ta ba ko a hana ta ta ji daɗin rayuwarta, saɓanin yadda wasu suke tunani ko kaɗan. Hijabi shine abin da zai tsare mutuncin 'ya mace, kuma shine abin da zai tsare mata karamarta. Tabarruji da bayyana tsiraici na 'ya mace ba komai yake ja mata ba face keta alfarmarta da kuma tozarta ta da zubar da mutuncinta. Domin a lokacin da mace ta yi shigar banza ko ta yi kwalliya, ta yi ado, ta fita waje, to a lokacin shedan yana ƙara zayyana ta, yana ƙara ƙawata ta ga masu kallonta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa almar'atu aura, mace al'aura ce, fa idza kharajat istashrafaha shaitan. Duk lokacin da ta fita, to shedan zai riƙa jan hankalin mutane zuwa gare ta, zai riƙa ƙara ƙawata ta da zayyana ta. Ko da a ce ba ta da wani kyau na a zo a gani, to shedan zai ƙara ƙawata ta domin me? Domin ya jawo hankalin masu kallo zuwa gare ta.